Live. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa da abokanai, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da safiyan Juma'a. Na'am. So insha Allah kai tsaye za mu ci gaba daga da muka tsaya dangane game da wato ainihin Pico CTF. So idan ba ku manta ba, a episode na baya mun fara wato ainihin buga Pico CTF 2023, inda muka wato ainihin focusing akan general skills. Okay, so kai tsaye ba tare ɓata lokaci ba zan buɗe wato ainihin browser ɗina domin mu ci gaba daga inda muka tsaya. So mun ɗan samu kuskure a episode na baya, mun fara kai tsaye da wato ainihin repetitions. Okay, so a wannan za mu faro daga farko, inda task na farko shine wato ainihin chrono. So idan baka san yadda na zo nan ba, yana da kyau ka kalla wancan episode din, wanda shine a ya kasance kaman a introduction da kuma wato ainihin nuna yadda muka warware wannan matsala din. So ba tare ɓata lokaci ba, abin da zan yi shine a zan danna a kai. Okay, so zan danna akan challenge ɗin wanda shine chrono. So zan yi zoom in saboda mu dinga gani da kyau. So wanda ya kirkira wannan challenge din sunan shi Mubarak Mikail. Sannan a challenge din ya ƙunshi wato ainihin general skills, sannan Linux operating system, sannan point din shine 100 point kamar yadda muke gani. So description of this challenge shine suka ce how to automate task to run at interval on Linux servers. Additional details will be available after launching your challenge instance. So challenge ɗin nan zai ƙunshi hanyar da ake bi wajen wato ainihin automating task don su run, bi ma'ana a saka wani aiki ya yi a wani lokaci ko kuma bayan wa'insu lokuta ya yi kaza, ya yi kaza. Ok, so shine kaman ka sa wani wato ainihin wani software ko wani program ya dinga executing duk bayan lokaci kaza ko kuma daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza ya yi executing. So ga wanda they are familiar with Linux sosai, akwai abin da muke kira da cron tab. So tun daga sunan wannan challenge din chrono, to yana ɗan da alaƙa da wato ainihin sunan shi wancan task ɗin ko kuma ce wancan tool ɗin. So cron tab abin da yake baka dama shine yana baka dama kai executing wayansu commands ko kuma wayansu instructions duk bayan maybe minti kaza, duk bayan minti ɗaya kana son ya dinga maka wani abu, zaka iya run ɗin shi dinga run a background. As long as computer ka a kunne take, zai dinga yi maka executing wayannan wato ainihin aikin da ka bashi yayi. So ba lallai sai bayan minti ba, za ka iya cewa duk bayan awa ɗaya ko kuma duk bayan kwana ɗaya ko duk bayan kwana 2 ko duk wato ainihin Asabar ta farko a farkon wata ko kuma duk shekara running wani script sau ɗaya. As long as kamar yadda na ce computer ɗin a kunne take, you are good to go. So now abin da wannan challenge ɗin yake yi kenan, zai ce additional details will be available after launching your challenge instance. So za mu zo mu danna akan launch instance a nan, wanda wannan kai tsaye zai ba mu dama mu ga abin da ya kamata mu yi, tunda ya ce sauran bayanan za su biyo baya. Na kamar yadda muke gani, instance time remaining muna da 14 minutes, bi ma'ana minti 15 ne ake so mu gama wannan challenge din. Sannan babu wani hint da suka bamu. Suka ce use SSH to connect to this server. Mu amfani da SSH wajen connecting zuwa ga wannan host name din, wanda shine saturn.picoctf.net a port 54354. Sannan username din shine pico player, password din shine wannan kamar yadda muke gani. So kai tsaye domin mu warware wannan challenge din, abin da zai faru shine zan kwafa wannan wato ainihin host name din, ko in ce host din, sorry, what, alright, so zan yi Control C, kana sai na koma in shiga cikin terminal ɗina. So kamar yadda na faɗa a episode na bami wannan repetition ɗin, so a gurguje zan ƙirƙira directory mai suna wato ainihin chrono. Ok, zan ce cd into chrono. Sannan yana da kyau mu dinga keeping note. So zan iya sub a kira readme.md. Ok, chrono Yau wato ainihin 8 ne ga watan March 2024. Okay, so now task. So zan yi saving saboda yana da kyau dinga saving. Sannan a cikin wannan folder da muke ciki ta chrono, zan yi wato ainihin SSH, tunda sun ce mi SSH into the machine. So zan yi paste abin da na kwafa, sannan za mu je mu ɗauko username, shine Pico Player, kana ga password ɗin. So zan kwafa password ɗin tunda Pico Player ba wani abu ba ne mai wahala. Sai mu koma baya kaɗan, sai in ce Pico Player haka, sai in sa at, kana sai mu danna wato ainihin minus p. Za mu yi specifying port ɗin da za mu yi amfani da shi. So port ɗin shine wato ainihin 54354. So za mu rubuta 54354, kana sai mu danna enter. So wannan kai tsaye shine zai ba mu access cewa a za mu shiga cikin machine ɗin nan. So zan rubuta yes, sannan zai tambaye mu password. So already mun riga da mun kwafo password ɗin, wanda zan yi pasting ɗin shi direct, sai in danna enter. So kai tsaye yanzu na fita a cikin cyber exploit local machine ɗina kenan, sannan muna cikin wato ainihin machine ɗin da suka bamu, wanda ita ce Pico Player at challenge. So zan yi clear screen domin goge screen ɗin, kana sai na ls. So based of the task, iya abin da kawai suka bamu kenan, ba wani information, ba wani hint wanda yake nuni cewa ga abin da za mu yi. So saboda haka za mu ɗan yi wato ainihin za mu je zuwa ga file system ɗin, sannan zan yi ls -la. Shin akwai wani abu wanda it look suspicious or something like that? So muna da wani folder mai suna challenge. Maybe in na shiga cikinta, yana ce min permission denied because iya root ne kawai zai iya. In fact, root ma ba zai iya komai ba. Can we mark this? An ce chmod 777 akan wato ainihin challenge. So ba zai iya yi ba, ba abin da za mu iya yi ana. So still on, kada ku manta task din shine chrono. So kuma sun ce how to automate tasks to run at interval on Linux servers, yadda za ka sauƙaƙe wa kanka aiki wajen ba ma kwamfuta ta yi running wani aiki a wayansu lokuta, ko a wayansu gabanin lokutan da ka yi specifying. So kamar yadda na muku bayani cewa ana yin haka ne ta hanyar amfani da abin da ake kira da cron tab. So domin mu yi amfani da cron tab a nan, za mu iya cewa which cron tab haka, and then enter. Ya ce mu yana user bin cron tab, so it means akwai cron tab akan wannan machine din. Shin za mu iya running cron tab tag l domin ya mana listing ɗin wayansu jobs ɗin da suke yi? Ya ce mana no cron tab for Pico Player kaza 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 kaza. So saboda haka it means za mu iya adding namu kenan. So na ce cron tab tag e fa, yana tambaya na no cron tab for this, using an empty one. So does that mean sai mun nemo inda configuration ɗin cron tab yake? Because we are dealing with automating in task, bi ma'ana sauƙaƙe wa kanka running ɗin wani task a given interval na time, bi ma'ana given wani specific time da aka bayar. So kada ku manta, duk wani configuration na kowane tool da ka sauke a cikin Kali ɗinka, ana iya samun shi ne a cikin cd etc folder. Misali, in ka shiga etc, a nan wajen za ka iya samun bayanai game da kowane irin binary file, maybe configuration, I mean ba binary ba, configuration settings ɗin wato ainihin wannan tool ɗin. Misali, inda za mu ls -la, sannan sai mu grepping ɗin wato ainihin crontab, maybe za mu iya samun wani abu. Ok, so hakan yana nuna mana cewa tabbas akwai wani wato ainihin configuration wanda ake kira shi da crontab, sannan za mu iya karanta shi, sannan root zai iya karantawa kuma ya iya rubutawa. So tunda mu za mu iya karantawa kowanne wanda yake group ɗin root, za mu iya catting ɗin wato ainihin crontab domin mu ga me a ciki. Wow, so kai tsaye kamar yadda muke gani, ga flag ɗin mu mun samu, wanda shine picoCTF scheduling task Linux kaza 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 kaza. So za mu kafa wannan because this is our flag, and wannan challenge is kind of somewhat complicated, ko ce in dai baka san cron job ba ko cron tab a cikin Linux, ban tunanin zaka iya tunani irin haka haka kai ga kawo warware matsala. So amfanin wato ainihin sanin.
Abubuwa kenan game da Linux. Hakan ya saka muke yin bidiyo irin haka da sauransu. So mun riga da mun amsa wannan challenge ɗin, ga sha mun riga da mun yi claiming ɗin 100 points namu. A yanzu muna da 1500 points kamar yadda muke gani. Aka zalika automatically kun ga tunda mun gama, ya riga da ya yi closing ɗin connection ɗin. So akwai abin lura da kyau a cikin wannan challenge ɗin, tun daga kan wato ainihin shiga wannan folder ɗin ta etc. Ka ɗauka cewa Linux za ka iya shiga settings ɗinta. In kana so ka saita kowane tool, yana cikin folder ɗin, kun ce path ɗin /etc. So /etc in the sense that a cikin wato ainihin file system ɗin akwai foldoji irin su home tab, irin su wato ainihin etc, sorry, na ce home tab, irin su home folder, etc folder, irin su var folder, irin su wato ainihin user folder da sauransu, log folder, duka wayannan foldoji ɗin da ake iya samu a file system. So duk wani abu wanda ya shafi configuration ko kuma setting ɗin wani tool da ka sauke a Linux, za ka iya samun shi a cikin etc. Tun daga kama password ne, tun daga kama wato ainihin shadow file ne, tun daga kama kowane irin software ne, Nmap ne, SSH ne. A ta SSH in kana so ka saita configuration ɗinta, za ka nemo configuration file ɗin a /etc/ssh.conf ko kuma configuration ko kuma sshd_config da sauransu. So wannan kenan. So mun riga da mun gama da wannan challenge ɗin. Zan ga a gurguje. A kada ku manta, ku iya dinga liking in kun wato ainihin gama challenge da sauransu. Sannan za mu koma cikin note ɗinmu. I think flag ɗin kawai zan yi pasting, I don't need to do everything. So za mu koma zuwa ga browser ɗin. So duba ga mun riga da mun gama wannan, za mu danna kan cancel, sai mu je zuwa ga challenge na gaba, wanda shine Moneyware. So a gurguje ina son in yi koda iya wayan nan ne guda biyan, kana sai mu wato ainihin dakata a nan. So amma kafin na ci gaba, zan so in ga shin akwai maybe wayanda suke barin comment ko kuma wani abu makamanci haka. Alright, so da duka alamu ba wani wanda ya bar comment. Masha Allah. So now, having said that, zan koma cikin wannan challenge ɗin wanda shine Moneyware. So za mu danna akan shi, Moneyware. So from where ɗin nan nasa ana magana ne akan maybe software, amma kuma tunda an ce moneyware, za ta iya yiwa ana magana akan ransomware, bi ma'ana kuɗin fansa. Software ɗin da in aka kwamushe kwamfutan ka da shi, ba ka iya aiki da ita ba sai ka biya kuɗin fansa ɗin. So wannan muna kiran shi da ransomware in general. So description, wanda ya kirkira wannan shine Juni 19. Sannan description ɗin wannan challenge ɗin ya shafi OSINT, sorry, task ɗin, bai ma'ana bincike. Ok, bincike game da, oh my God, menene na je na danna? Afwan. Bincike game da wato ainihin binciken kwakwaf game da wani abu da ake so ka binciko da makamanta haka. So afwan for that, na je na danna wani waje ne daban. Mu ce Pico CTF 2023 General Skills, kana sai mu danna akan Moneyware. Hello. Hello. So afwan for that, mistakenly na je na taba wani waje daban, and kuma da dukkan alamu network ɗina ne ke lagging, ko kuma in ce har da ma computer ɗin tana lagging, saboda ina ganin memory ɗin yana nuna cewa akwai abubuwa da yawa da suke running simultaneously. So in ba zai ba, let me just refresh that. Well, General Skills Pico CTF 2023.
So ban san danna a nan kai tsaye kawai saboda muna buƙatan ya nuna mana komai da komai. So let me clear these things a cikin ta category ɗin ma, bari na bashi iya haka kawai. Ah, ok, abin da zai faru, mu danna Pico CTF 2023, kana sai mu je ƙarƙashin general skills. Ok, so moneyware gashi a nan, so za mu danna a kai. So wannan challenge ya ƙunshi OSINT, bi ma'ana open source intelligence. So abin da ya shafi tattara bayanai na internet, ko ce bayanan da they are available publicly a cikin internet, wanda nemo su ba laifi ba ne ko wani abu makamancin haka. So suka ce flag format is equals to pico ctf then malware name. So ganin cewa an sa ware kamar yadda na faɗa ko kuma malware, wannan yana nufin malicious software, software ɗin da zai iya kasancewa ransomware ko kuma wani abu na daban. And abin da ransomware yake shine yana wato ainihin in aka tura shi a kwamfuta ɗinka aka yi running ɗin shi, yana blocking ɗin kwamfutanka daga aiki, a yi kukkulle ta ta yadda ba za ka iya aiki da kwamfutan ba sai ka biya kuɗin fansa, kana sai a baka izini ko a baka decryption code ɗin da za ka yi decrypting ɗinta kafin ka ci gaba da aiki da ita. So wannan shi muke kira da malware. So suka ce the first letter of the malware name should be capitalized and the rest lowercase. So harafin farko a cikin malware ɗin nan ko a cikin kalmar malware ɗin nan ya kasance capital letter ne, bi ma'ana babban baki ne ba ƙaramin baki ba, sannan sauran kuma su kasance ƙananan baƙaƙe. So your friend just got hacked and has been asked to pay some Bitcoin to this address. So abokinka an yi hacking ɗin shi yanzu yanzu, sannan kuma an ce sai ya biya kuɗi ko sai ya biya bitcoins zuwa ga wannan adireshi ɗin. So wannan kamar zai kasance wallet address ne. He doesn't seem to understand what is going on and asks you for your advice. Bai san me yake faruwa ba, hakan ya saka yake tambayan ka ka bashi shawara. Can you identify what malware is being a victim of? Shin zaka iya gane wani irin malware ne ya kasance an yi hacking ɗin shi ko an yi attacking ɗin shi da shi? So wannan kamar yadda challenge ɗin ya zo cewa OSINT ne za mu gabatar. So saboda haka za mu kwafa wannan Bitcoin address ɗin, kana sai mu je mu paste a cikin browser don mu ga ina ne zai kai mu. So kai tsaye kawai zan shiga cikin browser, sai in ce maybe google.com, or I will just paste it kawai a cikin URL, sai in danna enter. Amma the best way shine ka je google.com, in Google in ta fito sai ka yi danna akan wato ainihin a cikin search engine din. So ga adireshi na ya dawo mana daban-daban. So zan danna akan link na farko, in danna matse control ya buɗe mu a sabon tab, kana a na biyun ma zan ƙara danna ya matse mu. So zan danna kaman wayannan links na uku domin mu ɗan yi deep dive a cikin su don mu ga shin wani irin malware ne ake demanded ɗin wayannan abubuwan, me ya faru a lokacin da sauransu. So na ga su nan kaman da dukkan alamu sun fara loading. Ok, so wannan shine website ɗin blockchain.com, inda yake baka dama ka ga bayani game da Bitcoin wallet address. So in na fahimta hakan kenan, I'm not sure about what I'm saying, amma duba ga ganin a URL din muna da link din, wato ainihin ko muna da Bitcoin address din da muka yi pasting. So haka yana nufin zai dan dawo mana da bayanai, maybe wani kuɗi ne suka shiga suka fita a cikin wannan adireshi din da sauransu. So ga links nan suna ƙoƙarin dawowa. Afwan for my computer is very very slow. Duk da ma website ɗin shi ma is kind of heavy.
Alright. So kada ku manta, idan muka nemo sunan malware ɗin da aka yi attacking ɗin shi based of wannan wallet address ɗin. So in na fahimta tambayan da kyau, wallet address ɗin nan an taɓa yin amfani da shi a zahiri wajen yaudarar mutane su tura da Bitcoin bayan an tura musu da ransomware. So address ɗin ya kasance shine with the address za mu wato ainihin ƙoƙarin mu san sunan malware ɗin da aka yi hacking ɗin shi abokinmu, kamar yadda su suka faɗa mana a cikin task ɗin. So ga bayanai nan game da address ɗin wanda babu ko sisi a ciki kamar yadda muke gani. Sannan a an maka ɗan yi zooming da kyau, za mu iya ganin duk wani transaction da ya occurring a baya kamar yadda muke gani. Gashi nan ba wani abubuwa da suka faru. So wayannan transaction histories ne, za mu iya zuwa mai bincike. To now we are after wato ainihin sunan malware ɗin. So duba ga cewa dai still a nan ba mu da wani bayani game da malware ɗin ko wani abu, kawai yana nuna mana bayanai ne game da shi wannan Bitcoin address ɗin. Za mu iya zuwa mu duba link na biyu, wanda shine a CNBC ta ruwaito, kamar YouTube news channel ne wannan, ta ruwaito ta ce hackers have made just 3.7 Bitcoin or less than $10,000 with the least cyber attack. So a virus affecting business through Europe is demanding 30 ransom paid in Bitcoin from victims. The hackers behind the cyber attack have received less than 10,000 from the victims so far. So yanzu mu anan kai sunan ransomware ɗin kawai za mu nemo, I think, and the best way to read this is kaɗan karanta maybe. So the malware, which has been identified as a modified version of Petya. So I think Petya virus has also affected businesses. So ina tunanin wannan Petya ɗin shine sunan malware ɗin namu, ko in ce ransom software ɗinmu. So bari na kwafa wannan, sannan sai mu koma cikin website ɗin. So kun ga we never deep dive into that, amma tunda sun ce mu rubuta pico haka CTF, kana sai mu amfani da curly bracket guda biyu, sannan a ciki ya kasance sunan malware ɗin harafin farko ya kasance capital, then sauran su kasance lower case kamar yadda na yi a nan. So Petya, P ɗin capital. Bari mu gwada submitin mu gani shin wannan zai kasance daidai. Hure, masha Allah. So mun riga da mu secure another 100 points, making 200 a iya wannan episode ɗin kawai. So now wannan shine challenge na biyu game da, ko challenge na uku game da wannan website Pico CTF, inda muke focusing akan na challenge na 2023. So under general skills, kada ku manta akwai other categories da zamu iya tabawa, amma ba mu zo kansu ba har yanzu. So now with just little bayanai da muka samu a cikin internet, we are able to get the name of the malware ko kuma ransomware. So sunan shi Petya kamar yadda muka gani. Haka zalika kada ku manta ba mu danna akan wancan link din na ƙarshe ba, domin mu ga shi ma akwai wani bayani game da haka ko wani abu makamancin haka. So still shi ma dai yana nuna mana transactions ɗin da aka yi in bitcoins. Okay, so daɗi na da wato ainihin Bitcoin ko ce cryptocurrency shine za ka iya tracking ɗin a kowane wallet address, shin yana receiving kuɗi ko baya receiving kuɗi, Bitcoin nawa yake receiving da sauransu. All of those are open source, bi ma'ana za ka iya ganin su a zahiri once ka san wato ainihin wallet address ɗin. So wannan shine. So wannan kamar yadda kuke gani, news channel ne wanda suka rawaito wannan bayani ɗin, and I think kamar 2000 nawa ne, 2017 kamar yadda muka gani. Alright, so that is that. So that being said, muna da challenge na gaba wanda shine wato ainihin permissions. So wannan ba za mu yi shi a wannan episode ɗin ba, sai a episode na gaban Allah yadda. Saboda haka bari na duba maybe akwai tambayoyi ko kuma akwai wanda suka samu suka shigo. Duk da dai yau kaman short day ne, ba wani mutane da yawa da suka samu suka shigo. So amma yet akwai wato ainihin bidiyo ɗin bayan wannan live ɗin da nake yi.
Na san da yawa mutane za su ɗan kakkalla kuma su amfana. So na'am, duba ga cewa ba wanda yake online ballantana yi tambaya, I think duka duka a nan zan dakata. Idan akwai tambaya, za ku iya barin mu ita comment section, ko kuma na yi wani kuskure, za ku iya barin mu ita comment section ɗin wannan bidiyon. Na'am, so da wannan zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Peace.